Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo na saurare na a daidai wannan lokaci. Kamar yadda za ku iya shaida a wannan bidiyo, wani ɗan Shi'a ne nan. Kamar yadda ban manta ba, ana cikin watan Muharram, kuma yau ana Tasu'a, gobe ana Ashura. Wanda wannan wata yana cike da abubuwa nau'i-nau'i ta ibadoji wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Sanin dai hakika ibada da ta inganta, kamar yadda muka sha faɗa wa mutane ko da yaushe, ita ce ibada wato ainihin azumin Tasu'a da Ashura, wanda ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gadarwa wato ainihin ya gadarwa al'ummarsa. To amma abin da nake so haska mana cikin wannan ɗan jawabi nawa, wannan ɗan Shi'a ne za ku ga gayi nan ɗauke da Alkur'ani da kuma cross. Tare da cross haɗe da Alkur'ani ya ɗaga yana "Labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini." Ba na son bar sautin saboda copyright, amma dai kana kallo kai kaga muzahara suka fito. To abin da nake so in bayyana shine, da dama idan muna wasu maganganu game da aƙidar Shi'a, to wasu sai su riƙa ganin kaman muna zafafawa ko kuma muna wasu abubuwa, ko misali kafarta su ko wani abu makamancin wannan. A'a, duk wanda yake bincike a cikin littattafan Shi'a kuma yake ganin a zahirin abubuwan da suke yi, wanda mu a nan Najeriya za ka ga cewa abin nasu bai kankama yadda ya kamata ba, bare har su bayyana miyagun aƙidansu. Amma saboda Allah, idan har irin wannan ɗan Shi'a zai zo ya ɗau cross ya haɗa da Alkur'ani, wannan na farko cin zarafin Alkur'ani ne mai girma, na biyu faɗa da Allah ne, domin Allah da kansa ya yaƙi abin da ya shafi cross a cikin Alkur'ani, a inda Allah ta'ala yake cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ya ce ba a kashe Annabi Isa ba, kuma ba a yi masa cross ba, ba a yi cross ɗinsa ba. Allah ya ce kamanni ne kawai muka sa. To idan har Allah ta'ala zai wannan maganganun a cikin wato ainihin Alkur'ani, sannan kuma ya yi damaging ɗin abin da Kiristoci suke yi da sunan bauta masa, yau wani a ce ya ɗauko cross ya haɗa da Alkur'ani yana ɗagawa a sama yana "Labbaika ya Husaini", wannan ba cin zarafin Alkur'ani ba ne? Sannan wanda yake da wannan aƙidar, yanzu kai za ka yi farin ciki a ce maka wannan yana cikin jerin musulmi? Wannan yana cikin jerin musulmi? Zai yiwu mai irin wannan aƙida a ce yana cikin jerin musulmi? Kaga abu ne wanda yake ba zai samu karbuwa ba. Saboda haka irin waɗannan baƙaƙen aƙidu da muke da su, sai sa za mu ga cewa tsakanin Shi'a da Yahudanci da Nasaranci wajahu shabahi ne, akwai kamanceceniya tsakaninsu, sannan akwai abubuwan da zaka samu suna taimakekeniya ya junansu. Yasa za ga zai wahala ka tadda ɗan Shi'a yana faɗa da Banasare ko Bayahude, ko za su yi faɗan sai dai ya zama cacan baki. Amma gaban ɗan Shi'a da ƙinsa gaba ɗayansa yana kan al'umman musulmi ne baki ɗaya. Saboda me? Saboda babu wani abu ƙwaya ɗaya na ƴan Shi'a wanda Shi'a suke yi da sunan addini wanda ya daidai da addinin Musulunci. Sai dai alabashi Shi'an sun kasu kala-kala, ga duk wanda ya je karanta littattafan tarihi da kuma littattafan firak zai tabbatar da abin da nake faɗa. Idan muka duba za mu ga ita kanta asalin Shi'a bata ginu da akan zagin sahabbai ba. Daga baya ne su bayyanan Abdullahi bin Saba da sauran ire-irensu da manya-manyan imamominsu waɗanda suka cusa wa al'umma gaba wajen ƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa. Wannan su ne suka zo da sabon abu. Amma asalin Shi'a, kamar yadda duk wanda ya je zai karanta ko a A'immatul Arba ta manyan malamai da aka kawo tarihin su Imam Malik da irin su Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, zaka ga an kawo cewa su Shi'ar da yadda Shi'an su ya ginu, ba su ginu akan zagin sahabbai ba, sai dai sun ginu akan afdaliyar Sayyidina Ali yana gaba da su wato ainihin Abubakar da Umar. Ma'ana suna fifita Sayyidina Ali tsakaninsu, suna wato gabatar da Sayyidina Ali sama da wato ainihin Abubakar da Umar, ba tare da inkarin wata falala da Sayyidina Abubakar yake da shi ba, ko wata falala da wato ainihin Sayyidina Umar yake da shi, ko wata falala wanda Sayyidina Uthman yake da shi.
Daga bayan da aka samu baƙaƙen azzalumai, maƙiya Allah, maƙiya sahabbai, maƙiya manzo Allah, maƙiya ahlul baiti, amma kuma da haka suke da'awar cewa su suna son ahlul baiti. Dan girman Allah, ina wani ahlul baiti ya taɓa zuwa ya haɗa addinin Kiristanci da Yahudanci, da addinin Kiristanci da Musulunci? Sannan su gaya mana ma'anar wannan abin da suke yi da sunan addini, mutum ya daga cross. Za mu ga a nan Najeriya ma wannan ya riga ya zama musu jiki. Za ka ga addinin ma ya riga ya zama me? Ya riga ya zama biki. Shine kai mana mu maka, abin da Allah ya yaƙi Yahudu, ya saukar da aya, ya yaƙi Nasara, ya saukar da aya suratul Ikhlas akan suratul wato ainihin Ikhlas akan su, qul ya ayyuhal kafirun da Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ya saukar da suratul kafirun akan su. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum wato lakum dinukum waliyadin. Kaga da ƙarshe Allah ya ce lakum dinukum waliyadin. An ce wannan aya ta sauka ne sanadiyar yadda mushrikai suka so annabi ya zo ya haɗa kai da su a bautawa allolinsu, shi ma su zo su haɗa kai su bautawa Allahnsa. Allah ya ce bai wa an riga an raba gari tsakanin kafirci da musulunci. Yanzu yan shi'a sun taho tago wannan abin, hatta wasu yan Tijjaniya su ma suna da wannan fikira a cikin tafiyarsu, domin suna maulidi suna gayyato kiristoci su zo gwamnati, sai dai su Tijjaniya ba su fiya ko kuma ba su amsan gayyatan kiristoci in su gayyace su, amma shi a haccoci suna zuwa domin taya su murnan bikin Kirsimeti. Wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Dan mun fito mun ce mun disowning din yan shi'a daga cikin musulunci, to ga abin da muke nufi, kuma ga irin wa'inda muke nufi daga cikin yan shi'a. Saboda haka wannan wani haskakawa ne da jan hankali, saboda lokaci ne da ake ruɗan mutane, ake jan hankalin mutane da sunan soyayya ahlul baiti, a yayin da wasu suka fake da sunan son manzo Allah suka hallaka al'umma annabi, suka haɗa su da wani wasu shehinnai wanda ba annabin ne a gaban su ba. To haka su ma wa'innan suka zo suka yaudari al'umma annabi, suka wato ainihin yaudare su da sunan son ahlul baiti, iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, aka raba su da iyalan gidan annabi, aka hana su, aka hada su da imamai 12. Duka wannan salo ne na yaƙar tunanin masu tunani da kuma ƙaunar ahlul baiti. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya shige mana gaba, ya kuma tabbatar da daga dagan mu akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu daman bin bita, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu daman guje mata. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuɗi a fi su alheri ba. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi ya kuma fika ibada, to ya gama da kai. Wato kai kuma ga talauci ga lalaci, ga talauci ga rashin kula da sallah, ga talauci ba qiyamul layli, ga talauci babu nafila, ga talauci ba zikiri, ga talauci ba istighfari. Dan Allah, wace hasara ta kai wannan? Ai ya kamata ko raba daidai ayi ko? Eh, in duniya bata samu ba, haka ce a samu ina. To kuma mutane ba su gane ba, wajen neman lahira galibi kuma ake samun duniya. Kan bayyanta? Idan ka je neman duniya kawai ba tare da sa ajandar lahira ba, sai ka rasa lahirarka. Amma galibi in kana neman lahira, to sai Allah ya baka duniya ta hanyar lahira. Kaga ya hada maka me? Ya hada maka duka biyu. Amma galibi mutumin da ya je neman duniya kawai, to yakan rasa lahirarsa galiban. Galiban. Ta ya za a yi kana talaka, Allah ya yi ka a talaka, wanda annabi ya ce mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne, to kai kuma ka zama talaka kuma ka je wuta? Ai lalacin bala'in yayi bala'i. A duniya ka sha azabar tsadan man fetur, kuma a lahira ka sha jahannama. Ba an samu matsala ba? Eh, kun ce Buhari ya dawo a jami'ai kunne ko? To wai me ya faru ne? A ba ku kuke cewa ya tafi ba? Allah ya sa mu dace. Akwai sauran ba fa aje koyi da fa. Ko shekara ɗaya ba kun fara kuka.
Eh, to ai kuka na kuna biye da ku zai haƙura. To ai haka da ja ce ku ce wa a da Buhari a ja mai kuɗi. To ya za a yi mutum ya zo ya rayu a Najeriya kuma ya je wuta? Ko ba haka ba? Duk wanda ka ga ya rayu a Najeriya ya je wuta, ka tausaya masa. Saboda ita kanta Najeriya wata jahannama ne. Wallahi razi. Wata jahannama ne. Hmm? Ai in dai ana magana cewa Allah baya hada wa mutane azaba biyu a lahira. Allah ya ce ba zan hada ma bayina azaba biyu ba. In wahalar da su a duniya su sha azabar duniya kuma in ba su azabar lahira. Allah ce ba na haka. To ina ga mu 'yan Najeriya, to hisabin mu kawai in an tashi, ko in dai za a ɗabbaka ta ne akan wannan hadisin, kawai a buɗe mana aljanna mu ci. Ha? Ko ba haka ba ne? Kar ka yarda da wannan. Wallahi za ga wani mai kuɗin ko ya ɗeba abubuwa na lada da yawa, kai kuma talaka ko kishin kanka ba ka yi. Za ka ga mai kuɗi shine ciyar da talakawa, mai kuɗi shine ciyar da marayu, mai kuɗi shine wa ciyar da gajiyayyu, mai kuɗi shine azumin nafila, ƙiyamun laili, a'a duk shi kadai, zikiri duk da shi za ga ana yi, karatun Qur'ani haka mai kuɗi baya daina, amma kai talaka ka kasa yi. Ai na taɓa ku labarin wanda ya je gidan wani Alhaji ne maula da ake sa zuwa ana yi. Ya tafi ya yi sammako, ya tafi domin ya je roƙon alhajin ko zai samu sile ko si ko ɗan na koko ne. Yana zuwa ya sallama, salamu alaikum, ya ji shiru. Salamu alaikum, ya ji shiru. A'a, ina ne wannan mai kuɗin kuma? Yana nan kuwa? To tunda baban ka da mai maula, kaga shi ai ba zai iya tafiya ba, ya sha wahala ya tako kuma ya koma ba ko sisi. Dole sai ya tabbatar da Alhaji na nan ko baya nan. Sai ce bari ya leka, tunda dai ba an san sallama nan ba, dole shi sai ya leka gidan ya ga me ke faruwa. Yana leƙawa ya ga Alhaji ashe sallah yake. Alhaji ya yi da sallah, ya daga hannu yana roƙa Allah. Wannan talaka sai ce, kai wa Alhaji duk kuɗin shi, duk kuɗin Alhaji roƙa Allah yake yi. Ta shi yana ganin to me suka rasa? Ya ce in dai Alhaji zai iya daga hannu ya roƙi Allah duk kuɗinsa, to ni kuma da bani da shi fa. Wala madadin ya jira Alhaji ya idar, shi ma sai ya tafi gida. Yana tafiya gida shi ma ya je kama sallah. Ya ce in dai Alhaji zai roƙa wajen Allah kuma Allah ke bashi, to ni ma zai bani. Shi ma kawai sai je kama sallah, ya daga hannu yana roƙo. Dai lokacin shi kuma Alhaji ya idar da sallah, ya ji sallama wannan mutumin, sai ce a duba yana nan ko baya nan. Sai aka duba aka ce ai mutumin ka baya nan. Ya ce to na gane wani, na gane, ina ga wanda ya saba zuwa neman taimako ne. Sai ce sai Alhaji ya shiga gida ya kira ɗan sako, ya sa aka irga kuɗaɗen fitan talauci. Ranan ba kuɗin koko za a bashi ba, ranan za a bashi kuɗaɗen rabuwa da talauci. Ya sa aka irga aka bi shi gida. Yanzu arzikin ne ta bi shi gida, ba shi ya biyo ta ba. Shi ma yana can yana roƙon Allah ko in gaya maka, sai ga ɗan sako ya ce to Alhaji ya ce a kawo maka. Sai ce a Allah dai ya ce a kawo min, ba Alhaji ba. Ko kuwa wataƙila da ya tsaya shikenan, wanda aka saba bashin za a bashi, domin duk zuciyan bayi a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Ba abin da wani zai yi za ka yi tunanin cewa duk abin da ka ga ya zo ko ya ƙi zuwa, kaddara ce daga Allah, tsarin Allah ne. Kuma wallahi in rabanka ne ya rantse ko daga hannun maƙiyinka ne, sai ya zo hannunka.